تبارك وتعالى ارحموا في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله. الحمد لله يوم الخميس muna 2 ga watan Ramadan da wannan shekara 1447 daga hijiran manzala sallallahu alaihi wasallam. Har yanzu dai muna cikin suratul baqara. Aha.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Sun ma'afauna an kuma sai muka yi rangwame gare ku, ai mahauna zunubakum, mun shafe laifukanku, min ba'd zalika, bayan wancanan kalita haziruku, la'allakum tashkuruna, ko ku kwa gode wa ni'imata na ni'imar alaikum da muka yi gare ku.
وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Tadun ku tuna ya to ku tuna yayin da muka ba Musa wato alkitabu, littafin at-taura, wato wal furqana, da rarrabewa, ai adafu tafsirin, ai alfariqu, mai rarrabewa bainal haqqi, tsakanin gaskiya, wal batili, da barna, kuma mai rarrabewa wal halal da halal, tsakanin halal wa haram da haram. Mun ba shi la'allakum tahtadun, ko ku kwa shiri bihi da shi min dalal, daga bata.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل وتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم.
Ila bari'ikum anfusakum. Ka tuna yayin da to Musa ya faɗa ya gaya wa mutanensa waɗanda suka bauta ɗan mariƙin nan shi, ya ku ya ƙaumi, ya mutane, innakum zalamtum anfusakum, ku dai kun zalunci kawunanku, bittikhazikum al-ijla, da riƙonku ga ɗan maraƙi, ilahan, wato abun bauta. Wato to ku je ku tuba ila barikum, zuwa ga mahaliccinku, daga bautar da kuka yi wannan ɗan maraƙi. Faktulu anfusakum, ku kashe kawunanku, ai liya qutulul bari'u minkum al-mujrima, wato mai laifi, wato albari kubutacce daga laifi daga cikin ku ya kashe wato mai laifi. Wato zalikum wancan
ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم.
alaikum, wannan kisan da za ku wa kawunan ku, wato wanda ba su yi laifi ba su kashe wanda suka yi laifi tsakanin ku, khairul lakum, shi yafi alheri gare ku a wajen mahaliccin ku. Ai fa waffaqakum, sai Ubangiji ya datar da ku lifi da zalika, ga aikata wannan. Wa arsala alaikum sahabatan, sai Ubangiji ya aiko muku girgije sauda a baka, wato ta rufe yadda ba wanda zai ga wani, ma'ana li Allah yubsiru ba'dukum ba'dan, dan ka shashin ku ya ga shashi, farhamuhu, balle wato ya ji tausayin sa. Hatta qutila minkum 70,000, har dai aka kashe mutum 70,000 a cikin ku. To shikenan, fataba alaikum, shikenan sai Allah kuma ya karɓi tuban ku. An kashe wajen mutum 70 daga cikin su saboda wannan laifi da suka yi. Shine fataba alaikum, sai Allah ya karɓi tuban ku, ai kabila tawbatakum, ya karɓi tuba, ya karɓi tuban ku.
إنه هو التواب الرحيم.
Rahim, shi Ubangiji shine at-tawwab, mai yawan karɓar tuba kuma mai jin kai.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wa antum tanzurun. Wa qultum, tuna yayin da wato qultum kuka faɗa, wa qad kharajtum, alhali haƙiƙa kun fita tare da Annabi Musa don ku je ku yi hanzari, wato ku Ubangiji hanzari, wato daga wata wannan dan maraƙin wato da kuka yi. Wasa mitum kalamahu, kuma ku ji kuma kun ji zancensa. Wato ku tuna yayin da kuka ce ya kai Musa, lan numina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah, har sai dai mun ga Allah jaharatan, a bayyane, ai kuru-kuru. Da kuka faɗa haka, fa ahazatkum sa'iqatu, sai wato sa'iqa ta kama ku, ita ce as-sayhatu, ita ce tsawa. To fa mutum, duk sai kuka mutu, wa antum tanzuruna, kuna kallo kuka mutu, kuna kallon ma hallabikum, abin da ya sauka da ku, abin da ya sauka gare ku.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
La'allakum tashkurun, sannan sai muka tashe ku, ai a hayainakum, mun raya ku, min ba'di mautikum, bayan mutuwa ku, la'allakum tashkuruna, ko kuwa gode wa ni'mata na ni'man bizalika, da wannan.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى.
Alaikum almanna wasalwa, muka inuwantar da wato girgije alaikum akan ku, ai satarnakum, wato muka sitirce ku bis sahabi, da girgije a daƙiƙi wanda yake mara kauri, min harri shamsi, daga zafin rana, fitihi, a wannan yayin wato ɗimuwar.
Kuma aw anzalna alaikum wato almanna, muka saukan muku da farar saƙa zuma alaikum gare ku fihi a cikin wannan lokacin. Ai wasalwa da ɗaya sumana hummat taranjabin shine darba wa ɗaya sumana da ɗaya sumana bita hafifil mai bita hafifil mim wato sumana wal qasri, wato ana yin tafifinsa kuma ana yin kasrinsa. Kullu sai muka ce kulu.
كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Muka ce kulu, ku ci daga daɗaɗan abin da muka arzuta ku, amma fa ci kawai za ku yi, wala tadakhiru, kar ku ajiye wani abu ko dan gobe. To shikenan fa kafarun ni'imata, sai suka butulce wannan ni'ima, waddaharu suka ebi abincin kuma suka ɓoye bayan sun ci. To fa kuɗe anhum, sai aka yanke kuma a zuwan abincin aka yanke shi gaban su, sai ya daina sauka. To wa ma zalamuna, ba su zalunce mu ba bizalika da wannan abin da suka yi, walakin kanu an fusuhum yazlimuna, kadai dai sun zama suna zalunta kawukansu ne, li anna wa balahu, domin wato sakamakon musibar wannan abin alaihim akan su take.
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم.
To ka tuna yayin da kuma muka faɗa lahum, muka ce musu ba da khurujihim, bayan fitar su min tihi daga wannan wato dimuwar, muka ce ku shiga wannan alƙarya, ita ce alƙaryar Baitul Maqdisi ko kuma Ariha, muka ce ku shige ta, kuma in kun shiga fakulu, ku ci abinci min ha a cikin daraga haisu shi ku ci duk abin da kuke so ragadan, ai wato a bisa ni'ima, ai wasu an mayalwaci wanda la hajra fihi, ba tsarewa fihi a cikin sa. Wadkhulul baba, ku shiga ƙofar garin, ai babu ha ƙofar ta sujjada, kuna masu sunkuyi da kanku, ai mun hanina, kuna masu wato soke kanku. Ku ku ce mas'alatuna mas'alanmu hiddatun, ai saryawa ce, ai an tuhatta anna hadayana, shine a saryar da zulbanmu anna gaburanmu, naghfir lakum, za mu gafarta muku hadaya kun wato zunubanku.
وسنزيد المحسنين.
Sannu za mu ƙara wa masu kyakkyawan aiki bi ɗatin ɗa, za mu ƙara musu sawaban sakamako.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم.
Sai muka madaddalar lazina zalamu, wanda suka yi zalunci daga cikinsu, sai suka masanya ƙaulan zance gairar lazi ƙila lahum, ba wanda aka ce musu ba, wanda aka ce su faɗa ba. Faƙalu, sai suka ce habbatun fi sha'aratun, wato ƙwaya ce dai a cikin gashi. Wa dakhalu, kuma sai suka shiga garin, yazhabuna ala astatihim, suna jan gindin su. To shikenan fa anzalna alaihim, fa anzalna allazina zalamu.
فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Ma kanu yafsukun. Fa anzalna wato rijzan, sai muka saukar da azaba alal ladzina zalamu, a bisa waɗanda suka yi zalunci, wato a wannan wato wannan a wannan lokacin wanda suka yi zalunci sai muka saukar musu da azaba. Fihi wadu zahir mawdi al-mudmari mubalagatan fi taqbihi sha'anihim, wato akwai an sa zahiri bigiran da ya kamata a sa wato mudmari, wato an yi haka ne don isa mutuƙa cikin wato amuna na sha'aninsu. Sai Ubangiji sai muka saukan musu da wato muka saukar da waɗanda suka yi zalunci azaba, ita ce ɗa'unan annoba minas sama'i daga sama bika bima kanu yafsukun, saboda sababin fasikancin da suka yi. Ai hurujin fitar su an da'ati gaburan da'a, fa halaka minhum fi sa'atin sab'una alfan, wato sai mutum 70,000 suka halaka daga cikin su a sa'a ɗaya, au aƙalla ko kuma kaɗan ne ya rage daga 70,000 ɗin.
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر.
Hajar waskur ka tuna izistasqa Musa qaumuhu, wato izistasqa Musa li qaumi, yayin da wato Annabi Musa wato ya nemi shayarwa ga mutanensa, wato alhali kuma sun shiga cikin kushirwa a lokacin wato dimuwa. Eh, fa qulna drib, sai muka ce da Annabi Musa idribul hajara, ka doki dutse bi asaka da sandarka. Wannan dutsen kuma shine dutsen nan da wato ya gudu da wato da rigarsa. Domin shi Annabi Musa wato kamar yadda aka sani al'adar annabawa salihai wato ba sa buɗe al'aura a cikin mutane, ba sa buɗe al'aurarsu. To duk abin da za a je, duk inda aka je ko wurin wanka ko waye, sai su ga Annabi Musa shi ya ƙi cire kayansa. To shikenan sai suka riƙa cewa ai ba abin da yake hana Annabi Musa ya cire kayansa sai dai ya cewa shi yana da kayan maza ne. Shikenan to suna ta yaɗa wannan, suna ta aibata shi da haka.
Shine lokacin da aka zo an Annabi Musa ya cire kayansa ya shiga yana wanka, ya dora akan dutse, sai wannan dutsen sai kuma shi ma ya gudu da kayansa. Shikenan sai ya fito daga ruwan yana gudu yana bin dutsen yana cewa saubi saubi, rigata rigata, yana gudu don ya kama dutsen ya yabi kayansa kuma ya sa a cikinsa. Har sai da ya zo dutsen bai tsaya ba, sai da ya zo cikin mutane sai suka ga a ce abin da suke faɗa ɗin nan ba haka yake ba. Ya abin da suke faɗa ashe wato ba gaskiya ba ne. To shine sai Allah ya ce shi to ka doki wato dutse, wannan dutsen da ya gudu da wannan tufar tasa, ya zama dutse ne wato ba wani mai girma ba, murabba'i ne kamar girman kan mutum yake. Ruham, dutsen ruham ne, au kizan, ko kuma dutsen kizan ne. To fadarabahu, sai Annabi Musa ya doke shi, fan fajarat minhu isna asharata aynan, sai marmaro guda 12 sai ya kece minhu daga gare shi, kuma wasalar ta gudana bi adadin asbabi, gwargwadon kabilan da suke wato tare da shi.
فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله.
Ko illa qad alima kullu unasin, kowane wato kowane mutane daga cikinsu, ai ma'ana kowace kabila daga cikinsu wato ya sun san wato mashayarsu, ma'ana sun san inda za su je su sha, ai mawdu'a shurbihim, ko duk kowace kabila sun san inda za su je su sha. Fala yushrikuhum fihi ghayruhum, wasun su ba su yi tarayya da su a wajen shan nasu ba, wato gwargwadon adadin kabilun, gwargwadon wato barke, wato gwargwadon kecewa wato marmaran. Kowane marmaro da kabilar za su je su sha, kuma ba a ce kabila kaza ga naku ba, kowace kabila sai da mana an kimsa mata ta san nata, kuma ba wanda ya tarayya da ita a cikin nata. Wa qulna lahum, sai muka ce da su kulu washrabu, ku ci kuma ku sha min rizqillahi, daga arzikin Allah, wala ta'sawu
ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
wala ta'sawu, ku yi barna fil ardi, a bayan ƙasa, mufsidin, alhali kuna masu barna. Ai halin hali ne mu'akkidatu, mai ƙarfafawa, li amil haga, wato mai aikin ta ga amilinta, min afiya bi kasr al musallasati, ai afsada, yayi barna.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد.
Ku tuna yayin da wato kuka ce da ya Musa, ya kai Musa, ba za fa mu yi haƙuri ala ta'amin, bisa abinci, ma'ana nau'in abinci, wahidin, guda ɗaya ba, shine farar saƙa zuma da ɗaya da sumana, a ce kullum dai shi za mu ci, mu ko ba za mu iya ba, ya ginshe mu.
فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها.
Wa basaliha, sai suka ce ka roƙan mana Ubangijinka ya fitan mana wani abu, ya fitan mana da wani abu daga abin da ƙasa take tsirarwa, min baƙaliha, daga wato kayan maƙwangara ƙasarta, wa ƙisaiha, wato da irin su kankanarta, da wa fumiha, da kuma wato fumiha hindarta ita ce alkamarta, wa adasiha, da adas ɗinta ita ce tsirariyarta, wa basaliha, da albasarta.
قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير.
Sai Annabi Musa ya ce da su fa musanya wanda zai huwa adna, ku musanya abin da yake wato mafi kaskanci da abin da yake mai wato mai girma, da abin da yake wato ya fi shi daraja. Wato mafi kaskanci ku karɓi mafi kaskanci ku ba da wato mafi daraja, ai ashrafu, mafi ɗaukaka, ai a ta ku zunuhu, shin kwa riƙe shi badalahu, musanyansa. Wal hamzatu, alhamza nan lil inkari, ta inkari ce. Fa abau, sai suka ki an yarju, su dawo kan bisa ra'ayinsu. Fa da Allah ta'ala, sai Annabi Musa ya roki Allah ta'ala, fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce ihbidu, ya ce ku sauka gari, ai misran min al-amsali, gari daga cikin birane, daga birni daga cikin birane ku sauka.
اهبطوا مصرا. وإن لكم ما سألتم.
Abinda kuka roƙa ya tabbata gare ku fiye a cikin garin.
وضربت عليهم الذلة والمسكنة.
Sai aka saba musu, aka sanya musu azillatu, wulakanci, shine azillu wulakanci, wato kaskanci, wal hawan da wulakanci, wal maskana da talauci. Allah ya sa musu ai asaral faqri, ya sanya musu alamar talauci, min sukuni, daga wato kawaici, wal khizi, da kunya, da kunyi, da wato kunyata, da wato wulakantu, har aji ana jin kunya wulakancin da ake ciki. Fahiya, sai ta zama ita lazimatun, malzimciya ce lahum gare su. Wa in kanu agniya, ko da mawadata ne, ko da mawadata ne, sai su zama ta lazimce su luzumar dirhamul madrub li sikatihi, Irin lizimtar wato kuɗi wanda yake da tambarin sarki ga wato shi wannan kuɗin wanda aka masa tambarin sarki, domin tambarin sarki in ka ɗauko kamar kwandala ba ka isa ka kankare wannan wato hoton sarkin da rubutun da sarki ya yi ba. In kuma duk kuɗin da aka kawo wannan in dai na ƙarfe ne ba wannan tambarin ba za a yarda da shi ba. To shi kenan sai Allah ya saba musu. To kamar haka ne sai aka sa musu talauci. Duk wadatar mutum in ka gani sai ka ga alamar talauci tare da shi, ko kuma ka ga alama kuma yana fa cikin wahala. Duk abin da yake da shi ba zai sa a ga wato cewa ko ya canja ba, a'a, Allah sai ya lizimtar da su a cikin wannan halin. Kullum suna halin wulakantuwa, kuma kullum suna cikin wato halin talauci. Za ka gansu a birkice, babu nutsuwa tare da su, saboda su suka nema. Allah ya bar ya girmama su, ya musu daraja, sai suka nemi mafi kankanci daga haka.
وباءوا بغضب من الله.
Sai suka komo bi gazabin da wato fushi, shine azaba, min Allah, daga Allah.
ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق.
Bi ghairil haqq. Zalika, ai wannan abin da aka saba musu wal gazab da wato azaba Allah nan, saboda cewa su dai sun gamo ya kuruna suna kafircewa da ayoyin Allah, kuma suna kashe annabawa, kamar annabi Zakariya da annabi ha kashe su suka yi bigairil haqqi, wato ba daga wato gaskiya ba, ai zulman sun kashe su ne bisa zalunci, ba da haƙƙi ba, ba su kashe ba, kuma wani hukunci na kisa bai hau kansu ba, haka kawai suka kashe su.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa kanu ya'tadun. Zalika wancanan ko bima ai saboda wato laifin su ne, wa kanu sun zama ya'tadun suna shishigi, ay yatajawazuna al-hadda, suna tsallake iyaka fil ma'asi a cikin sabo. Wa karrarahu, ya maimaita shi ne littakidi saboda ƙarfin maganar.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Hakika dai wanda suka yi imani bil anbiya da annabawa min qablu tun gaba, wallazina hadu da wanda suka yi yahudanci su ne Yahudawa, wanda nasara da nasara, wa sabi'in da sabi'awa, su sa'ibawa dai wato sa'ibawa wani yanki ne daga Yahudawa ko kuma wani yanki ne daga cikin nasara. To dukkan su wayannan man amana minhum billahi, duk a cikin su wanda ya imani da Allah wal yawmil lahiri da ranar lahira, fi zamanin nabiyina kuma a zamanin annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma wa amila salihan ya aikata aiki nagari bi shari'ati da shari'ar manzo Allah din, to duk wanda suka yi wa'annan to falahum ajruhum, ladan su ya tabbata gare su, ai sakamakon ayyukan da suka yi inda rabbihim a wajen ubangijin su, Ubangiji zai ba su lada. Wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور.
Ka tuna yayin da wato akhadna misaqakum muka riƙe alƙawarinku, ai ahadakum alƙawarinku bil amali da yin aiki bima fit tawrati da abin da yake cikin at-taura. Wa qad rafa'ana fawqakum tur, hakika mun ɗaukaka wato mun ɗaga wato a ɗora dutsen ɗora sina fawqakum burbushinku, ai aljabala dutse ya katala anahu mun tumbuko shi min asali da asalinsa muka ɗaukaka shi alaikum a ganku lamma abaitum qabulaha yayin da kuka ki karɓar aiki da attaurar. Wa kullu sai muka ce
خذوا ما آتيناكم بقوة.
ku riƙi abin da muka ba ku ɗin nan bi quwwatin da ƙarfi wacce hadin da ƙoƙari.
واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Kuma ku ambaci ku tuna abin da yake cikinsa bil amali bihi da aiki da shi la'allakum tattaqun ko ku ji tsoron annara wuta awul ma'asi ko sabo.
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين.
Rahmatuhu lakuntum min al-khasirin. Sai kuma a aratum tawallaytum ay a aratum kuka kauda kai min ba'd zalika bayan wannan bayan wancanan ka almisa ga alƙawarin an da'ati ga wato da'a Allah. Falola fadlullahi alaikum ba dan fallan Allah da ya gare ku ba wa rahmatuhu da rahmarsa da rahmarsa lakum da ya gare ku bi tawbata da tuba au ta'khir azab ko kuma jinkirin azaba la kuntum min al-khasirin da kun kuna daga cikin tababu ay alhaliki na halakakku.
ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Khasirin.
Walqad alimtum, wallahi haqiqa kun san, ai arabtum, kun san waɗanda suka yi shishigi, ai alladina ata da wanda suka yi shishigi suka tsallake iyaka minkum daga cikin ku fi sabti, a wacan wato wannan wato su da suka yi ranar Asabar, ai bi sai da samaki da cin kifi da suka yi, wa kanna hainahum, alhali mun hane su anhu gaburansa, wahum ahlu ailata, su ne mutanen garin Ailata. Fa qulna lahum, sai muka ce da su kunu qiradatan, ku zama birai, khasi'ina, wato kaskantattu, ai mubadina, ababan korewa, wato ababan nisantarwa ga wurin rahama Allah. Fa kanuha, sai suka kasance ita wahala ko sai suka halaka ba da salasata ayyamin, bayan kwana uku. Dama an hana su yin su din kifi, aka ce kar su yi. To da shi kenan, to dama wato ran da aka ce kar su yi, to ran da aka hana su sai su ga kifin ya fito. Ran Asabar aka ce kar duk kowa ya ko kasi, an sauka musu da hukunci ka a yi su a ran nan. To ran nan ɗin kuma sai kifi ya zo ya cika ruwan, sai su gan shi ma a kan ruwa yana ta yawo. To an hana su so. To shi kenan, ran da kuma aka ce su yi su ɗin duk sai su nemi kifin, mutum ya shiga da ƙyar zai samu ɗaya ko guda biyu. To shi kenan, da ranar ta zo, ran Asabar ta zo, shi kenan sai wasu suka ce to ai abin da za mu yi, za mu tare, za mu buɗe, za mu yi wato, za mu yi kamar wato wani ba fangali. Eh, fangali, idan wato ruwan kifin ya shigo sai mu datse. Idan muka datse washe gari, tunda ba hana mu yin sun washe gari ba, washe gari sai mu kwashe kifin mu. Sai wasu suka ce a'a, ai Allah ya ce ka ai, tunda aka ce ka ai, kawai a haƙura ka ai haka, ƙyale. Sai kaso na uku suka ce a to mu dai za mu zuba ido, in kun yi kuka gaba abin da ya faru ma sai mu, idan kun ga wani abu ya faru to kuma shikenan ba za mu. Shikenan ran Asabar kifi ya zo gashi, sai ma ka sa hannu ka ɗau kifi da hannunka. Eh, kifi gashi nan bazaja, ya tsalle yake, yana ta tsalle ya koma a kan ruwa, duk gashi nan ma ba ma wani ɓoyo. To yana shigowa wannan fangalin da suka yi sai suka tsare. To da safe ranar Lahadi sai suka kwashe shi, suka kwashe shi kenan. Yamma tana yi, su waɗanda suka yi su ɗin sai fuskar su duk sai ta yi ja. Kowa ya kalli ɗan uwansa sai ya ga fuskarsa ta yi ja. Su kuma wanda suka ce bari mu gani, shi kenan su kuma sai fuskar su ta yi baƙi. Tun ai ba su haɗu da wa'ancan sun yi ba, amma kuma suna jira in ba abin da ya faru su ma za su yi. Ai kaga an yi laifi. Su kuma waɗanda suka ce a'a mu ba za mu yi ba, kuma suka hana, to shikenan su kuma sai zamana suna zaman su lafiya. To shikenan suka kwana uku a haka, shikenan sai kuma Allah ya halakar da su. Su waɗanda suka yi su aka mai da su to alhanzirai, su kuma wanda suka yi kallo suka zama birai. Eh, su kuma wanda ba su yi ba suka hana shi kenan aka bar su suka yi zaman su lafiya. Saboda haka kaga ashe kallo ma ka riga ganin mutum yana laifi ka ce a ba za ka yi magana ba, to shi ma laifi ne. Eh, in ka ga laifi to ka yi iya ƙoƙarin ka, kamar yadda manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyir bi yadihi aw bi lisanihi aw bi qalbihi. Ko idan za ka iya da ikon ka kai, in kai mai ikon ne. Eh, idan kuma ba ka da iko gurin da za ka iya magana ne ka yi. Idan ma ba za ka iya to ka ƙi abin a zuciyarka. Eh, Allah ya san ba za ka iya komai ba ne. Eh.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Ma nasibu na ayi magana wannan isa ko? Wa qala Zamakhshari. Sadara ta uku. Wa qala Zamakhshari.
قال الزمخشري.
Imam Zamakhshari ya ce,
نعم، والسبت
to amma ai wannan da muka yi ce ko? Eh? To mu je karatu ko.
نعم.
الله تبارك وتعالى جعل لكل أمة يوما يكون يوم عيد في الأسبوع.
Allah Tabaraka wa ta'ala kowace al'umma ya sanya musu wato wani yini ya zama rana ce ta idi gare su.
فأعطاهم يوم الجمعة.
Wato, eh?
فأعطاهم يوم الجمعة.
To wa'annan fa mutanen Allah ya ba su ranar Juma'a.
واليهود قالوا إنهم اختاروا السبت
Sai Yahuda suka ce a mu Asabar muke so.
لأنه آخر الأسبوع.
Shi domin Asabar ita ce ƙarshen sati.
وهو اليوم الذي قالوا وهو اليوم الذي قالوا إن الله فرغ فيه من خلق العباد.
Hmm? Wato ita ce wato ranar da suka ce Allah a ranar ya gama halittar bayi.
والنصارى اختاروا يوم الأحد.
Su kuma Nasara sai suka zaɓi ranar Lahadi.
لأنه أول أيام الأسبوع.
Domin shi ne farkon ranar wato sati, ranar mako.
فلذا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce
أنتم الآخرون السابقون.
ku ne da a ƙarshe kuma ku ne wanda kuka tsere, al'ummarsa kenan.
نعم. وأتوا يوم الجمعة فأخذوا الذي أعطاهم الله.
Na'am.
وأتوا يوم الجمعة
An ba su ranar Juma'a.
فأخذوا الذي أعطاهم الله.
Wato sai suka kuskure akan abin da Allah ya ba su. Juma'a aka fara ba su, sai suka ce mu ba masu Juma'a. Eh.
اليوم لنا.
Yau ta mu ce, iji manzo Allah, ita ce Juma'a.
وغدا لليهود.
Gobe Asabar ita ce ta Yahudawa.
وبعد غدا للنصارى.
Ranar Lahadi kuma ta Nasara ce.
والجمعة أفضل أيام الأسبوع.
Wato Juma'a ita ce mafificiyar wato kwanukan sati.
خير يوم طلعت عليه الشمس.
Juma'a ita ce fiyayyen yinin da wato rana ta bullo masa.
فيه خلق آدم.
A wannan rana ce aka halicci Annabi Adamu.
وفيه أهبط.
A wannan rana ce aka sauke shi daga aljanna.
وفيه تزوج بحواء.
A wannan ranar ce ya auri Nana Hawwa.
وفيه مات.
A kuma wannan ranar ya mutu.
وفيه تقوم الساعة.
A wannan ranar ce sa'a alkiyama za ta tsaya, ran Juma'a.
وفيه ساعة إجابة.
A cikin wannan rana akwai wato sa'a ta amsa addu'a.
لا يوافقها عبد مسلم.
Bawa musulmi bai dace da wannan sa'a ba.
يصلي.
Yana sallah.
ويدعو.
Yana addu'a.
إلا استجيب له.
Sai an ansa masa.
وتلك الساعة
Wannan canan ka sa'ar
هي آخر ساعة من الجمعة.
ita ce ƙarshen sa'a daga Juma'a, ita ce tsakanin wato la'asar da magariba kenan.
قالوا كيف تكون آخر ساعة من يوم الجمعة؟
Ya ce yaya za ta kasance sa'a ƙarshe daga ranar Juma'a?
والحديث يقول:
Hadisin kuma gashi yana cewa
يصلي فيه.
zai sallah fihi a cikinsa.
ويدعو.
Ya kuma ya addu'a. Ya ce hadisin wato sa'a da zai riƙa sallah kuma ya addu'a ciki sai an ansa masa. To wato amsa
الجواب: قول رسول الله صلى الله عليه وسلم:
shine faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk wanda ya alwala
إن من توضأ وجلس ينتظر الصلاة
ya zauna yana jiran sallah to shi yana cikin sallah ko bai yi ba.
فهو في الصلاة. إذا من تطهر آخر الجمعة
Idan wanda ya alwala, ya tsarki, ya alwala wato bayan Juma'a
وجلس يذكر الله تبارك وتعالى
ya zauna yana ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala yana sauraron magariba
ينتظر المغرب هو الذي وافق عشية ذلك اليوم،
shine wanda ya dace yammacin wannan yini, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا شيء مخصوص بالتجانية.
Wato ce wannan abu ne yake ɓantacce da Tijjanawa.
الحمد لله.
Alhamdulillah. Duk ba Tijjani bayan la'asar zuwa magariba yana cikin aiki. Ya za a yi zikiri, wannan sa'a ita ce sa'ar da ake nufi. Mm. To.
وجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين.
Muttaqi sai muka sanya ta, ai wannan ukuba da muka yi musu, muka sanya ta wato nakalan, ai ibratin izna mani atan, wato mai hani ga min irtikabi misla ma amilu, daga haike irin abin da suka aikata. Wato sai muka sanya ta ta zama wannan wato izina ce lima bayna dai ga abin da yake gaba gare ta, ma harfa da abin da yake bayanta. Ai muka sanya ta izina lil umamil lati fi zamaniha, ga al'ummatan da suka zama a cikin zamaninta, wa ba da hada kuma bayanta. Wa mau'izatan, kuma muka sanya ta wa'azi ne lil muttaqina Allah, ga masu tsoron Allah. Wa khusu bi zikri, an keɓance su da ambato, li annahumul muntafi'una, domin su ne masu amfani bi hada ita, bi khilafi gairin, sabanin wasun su.
وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة.
An tazbahu baqara. Wa isqala Musa, ka tuna yayin da to Annabi Musa ya faɗa wa mutanensa, wa qad qutila lahum qatilun, an kashe musu wani abin kashewa wato a cikin su, la yudra qatiluhu, ba a san wanda yake wato wanda ya kashe shi ba. Wasu aluhu, sai suka roki Annabi Musa, suka nemi an yad'u Allah, ya roki Allah an yi bayyana lahum, ya bayyana musu, ya bayyana shi wanda ya kashe, lahum gare su. Fada ahu, Sai Annabi Musa sai addu'a ya roki Allah, sai ya ce inna Allah, sai Allah ya ce, ya Annabi Musa ya ce inna Allah, hakika dai Allah ya murku yana umartar ku an tazbahu baqaratan, ku yanka wato saniya, ku yanka saniya ta hanyar ta za a iya sanin wanda ya kashe wannan wato mutum naku.
قالوا أتتخذنا هزؤا.
Sai suka ce, ah, ka riƙe mu abin yi wa izgili, ma'ana wato izgili za ka yi mana, ai mahazu'an bina, abin izgili da mu, haisu tujibu na, yayin da ka amsa mana bi misali zalika, da misalin wannan amsar taka.
قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Kala sai Annabi Musa ya ce ina neman tsari da Allah, ai amta ne ina hannuwa billahi da Allah daga kasance daga cikin wato jahilai, ai almustahzi'in, masu yin izgili. To falan ma alimu, yayin da suka san annahu azmun, shi lamarin da aka ce su yin nan yankan nan lalle ne.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
To da suka san cewa lalle ne, kalu sai suka ce da Annabi Musa, ud'u lana rabbaka, ka roƙan mana ubangijin ka yi bayyin lana, ya mana bayanin mahiya, wato ya take wannan wato bakara shaniyar da aka ce mu yanka, ma'ana ma sun nuha, me shekarunta.
قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر.
Baqaratun wala bikir. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce su innahu, ai shi Ubangiji dai ya kula yana cewa innaha baqaratun, ita dai saniya ce, la faridun, ba mai shekaru bace, ba bace ce, wala bikirun, kuma ba karama bace.
عوان بين ذلك.
Ita matsakaiciya ce tsakanin wannan, tsakanin wato mai shekaru da mara shekaru, wato a dai a nan tsakanin take.
فافعلوا ما تؤمرون.
Kawai in kuna son buƙatar ku ta biya, ku aikata abin da aka umarce ku da shi, wato ne daga yanka ta.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها.
Sai suka ce dai da Annabi Musa, ka roƙan mana ubangijin ka ya bayyana mana ya kalarta take.
قال إنه يقول إنها بقرة صفراء.
Safara, sai Annabi Musa ya ce Ubangiji na yana cewa da ku ita wato bakaratun saniya ce safara, yar ani, wato yar ana ce.
نعم، فاقع لونها تسر الناظرين.
Launuha ni mai tsanani ne launin nata, mai cizawa ne, shadidu sufur, mai tsananin yar'ananci, tasurrun nazi, tana wato farantawa masu kallon ta rai, ai bi husna, saboda kyansa, ai tu'jibuhum, tana kayantar da duk wanda ya ganta.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي.
Sai suka kuma cewa ka roƙan mana Ubangijinka dai ya mana bayani mahiya, wato wannan saniyar ya take, ita mai kiwo ce ko tarkakkiya ce?
إن البقرة تشابه علينا.
Alaina, hakika nau'in wato shanu, ai jinsin wato abin da aka sifanta mana wato ya rikitar gare mu, ya rikitar da mu saboda likasarati, saboda yawansa. Bai ga sunan da yawa irin wacce aka faɗa, falam na tadi, ba mu shiri ba ilal maqsud, zuwa ga wato abin nufi.
وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Ta Allahu da muhtadu, mu dai in Allah ya so za mu shiryu zuwa ilaiha, zuwa gare ta. Fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, da lam yastasnu, da ba su yi istisna'i sun ce insha Allah ba, lama buyyinat lahum, da ba a bayyana musu wannan saniyar ba, akhiral abada, har ƙarshen abada.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث.
La zalulun wala tasqil haras. Qala, sai Annabi Musa ya ce da shi innahu yaqulu, Ubangiji na yana ce muku innaha baqaratun, ita dai saniya ce, la zalulun, ai wato gairu muzallalatun, ita ba horewa bace bil amala da aiki. Tusirul harasa, tana motsar, tusirul arda, tana motsa ƙasa, ai taqlibuha, tana juya ta lizra'ati, saboda shuka. Wato wal jumlatu sifatu zalulin, wato jumla na sifa ce ta zalulin da aka mai shiga fi nafi, cikin wato korewa. Wala tasqil harasa, amma fa ba ta shayar da wato shuka, ba ta shayar da al'ar da ƙasa almuhayyata, wato abar tare da lizra'ati, saboda shuka.
مسلمة لا شية فيها.
Fiha, ita kuma kubutacciya ce daga dukkan wani aibi da kuma alamun shan wahalar aiki. Lashiyata, babu launi fiya a cikin ta, gairar launi ha, in ba wato launin ta ba.
قالوا لا نجئت بالحق.
Qalu, sai suka ce da Annabi Musa, to yanzu ka zo bil haqqi, da gaskiya, aina Dakta, yanzu kai furci bil bayani, da bayani attamu cikakke. To faɗa labuha, sai suka nemi wannan saniya, fa wata duha, sai suka same ta inda alfata, a wajen saurayi albaru ummihi, mai biyayya ga mahaifiyarsa. Fashtarauha, sai suka shirye saye ta bi mil'i miskiha, wato zahaban, da wato da cikin fatar ta dinari.
فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Sai suka yanka ta, ba su kusa da ba su kusa samun damar su yanka ta ba saboda wato tsadar kuɗinta, ligala in samaniha, saboda tsadar kuɗin da suka siye ta. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, law zabahu ayyaba qartin, da sun yanka kowace saniya, kanat ta da ta kasance al'azzatuhum, wato kanat al'azzata ta kasance azzatuhum, ta isa musu abin da suke nema. Walakin sai da shaddadu, sun tsananta ala anfusihim akan kawunan su, fa shaddada Allahu alaihim, sai Allah ya tsananta musu su mutum su suka yi ta bincike. Wata raka asha rahmatan lakum min ghairi nisan fala tabhasu anha, ku bincike. To akwai kisan alwal bar liwalidihi, kisan yadda take.
والقصة أنه كان في بني إسرائيل رجل صالح.
Ai a cikin Bani Isra'ila an yi wani mutum na gari.
له ابن طفل.
Yana da ɗan ƙaramin yaro.
وله أجلة.
Wato yana da wato saniya.
أتى بها إلى غيبة.
Sai ya zo da ita cikin daji.
وقال: اللهم إني أستودعك هذه العجلة
Waƙala ya ce, ya Ubangiji, ina baka ajiyar wannan saniya da ibni ga ɗana har sai ya girma.
لابني حتى يكبر. ومات الرجل.
Sai wannan mutum na gari ya mutu.
فصارت العجلة في الغيبة
Sai wannan wato saniya ta zama a cikin daji tana rayuwarta shekaru,
أوانا أين سفا بين المسنة والشابة.
wato ai wato tana tsakanin wato mai shekaru da kuma wato ƙarama.
وكانت تهرب من كل من رآها.
Ta zama tana gudu ga duk wanda ya ganta, duk wanda ya ganta sai ta guje shi.
فلما كبر الابن
Yayin da wato wannan ɗan ya girma,
كان بارا بوالدته.
to dama ya zama yana biyayya ga mahaifiyarsa.
وكان يقسم الليل ثلاثة أثلاث.
To kuma dama ya zama yana raba dare gida uku.
يصلي ثلثا.
Ya sallah a sulusin dare, ya bacci a sulusi na biyu,
وينام ثلثا. ويجلس عند رأس أمه ثلثا.
kuma ya zauna wajen kan mahaifiyarsa a sulusin dare na ƙarshe.
فإذا أصبح انطلق فاحتطب على ظهره.
Idan ya wayi gari, shikenan sai ya tafi daji, sai ya yi itace ya ɗoro a bayansa,
يأتي به إلى السوق.
sai ya zo da shi kasuwa, sai ya sai da wannan itace da abin da Allah ya so ya siyar.
فيبيعه بما شاء الله. ثم يتصدق بثلثه.
Shikenan sai ya raba kuɗin gida uku, sai ya sadaka da sulusi, sai ya ɗauki sulusi, kuma ya ba mahaifiyarsa sulusi na uku.
ويأخذ ثلثه. ويعطي والدته ثلثه. فقالت له أمه يوما:
To wata rana sai mahaifiyar tasa ta ce da shi,
إن أباك قد ورثك أجلدا.
mahaifinka kan ya mutu ya gadon maka da wato wata saniya, amma Allah ya ba wa Allah ajiyarta a cikin daji.
استودعها الله في غابة كذا كذا في غابة كذا.
Eh? A cikin daji waje kaza.
فانطلق فانطلق
Shikenan yaro ya to ka tafi iji babar tasa.
وادع إبراهيم وادع إله إبراهيم
Eh? Ka roƙi Ubangijin Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa ya dawo maka da saniyarka.
وإسماعيل وإسحاق أن يردها عليك.
Ka shiga dajin, in ka je daji ka ce ina roƙonka ya Ubangijin Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa, ka bani ajiyar da mahaifina ya baka.
وعلامتها أنك إذا نظرت إليها
Alamata cewa idan kai kallo ka kalle ta, sai a riya maka
يخيل إليك أن شعاع الشمس يخرج من جلدها.
kamar wato gudan rana zai fito daga fatarta.
وكانت تلك البقرة
Wato saniyar ta zamo ana ambatanta
تسمى المذهبة
almuznibatu
لحسنها
saboda kyanta,
المذهبة
almuzhibatu wato mai kalar gwal saboda kyanta da kuma yar aninta, domin yar aninta
لحسنها وسفرتها، لأن سفرتها كانت سفرة زين
wato ta zamo kamar wato su wato kamar wato yar ani ne na wato na zaiba na ado.
زين لا سفرة شين. لم فأتى الفتى الغيبة
To shikenan wannan yaro sai wannan saurayi sai ya zo wannan daji, sai ya ganta tana kiwo, sai ya mata tsawa, ya ce,
فرآها ترعى فساح بها وقال: أعزم عليك بإله إبراهيم
ina roƙonki ina miki magiya da Ubangijin Ibrahima da Isma'ila da Ishaqa da Yaquba.
وإسماعيل وإسحاق ويعقوب. فأقبلت تسعى
Sai ta taho gabansa tana tafiya har ta tsaya gaba gare shi.
حتى قامت بين يديه فقبض على عنقها
Shikenan sai kama wuyanta yana janta.
يقودها. فتكلمت البقرة بإذن
Sai wannan saniya ta yi magana da shi da ikon Allah.
وقالت: أيها الفتى البار لوالدته،
Ta ce, ya kai wannan saurayi mai biyayya ga mahaifiyarsa, ka hau bayana man in tafi da kai,
اركبني، فإن ذلك أهون عليك.
domin in ka hau bayana na tafi da kai ya fi maka sauƙi.
فقال الفتى:
Sai saurayin ya ce da ita,
إن أمي لم تأمرني بذلك،
mahaifiyata bata umarce ni da yin haka ba, walakin sai dai ƙalar ta ce, ka kama wuyanta kawai ta ce da ni.
ولكن قالت: خذ بعنقها. فقالت البقرة:
Sai wato saniyar ta ce,
بإله بني إسرائيل،
na rantse da Ubangijin Bani Isra'ila, da ka hau bayana
لو ركبتني ما كنت تقدر علي أبدا.
ba za ka samu ikon jana ba har abada.
انطلق،
Fanɗale, to tafi,
فإنك إن أمرت الجبل
domin yanzu kai idan ka umarci dutse
أن ينقلع من أصله
ya ciro wato ya tumɓuko daga asalinsa,
وينقلق معك
na bayan ɗaliku ya tafi ma'aka tare da kai,
لانقلع
lankala a da sai ya tuzgo
لفعل برك لأمك.
saboda aikinka na biyayya da kake ga mahaifiyarka.
فسار الفتى بها إلى أمه،
Sai wannan saurayi ya taho da wannan saniya zuwa ga mahaifiyarsa.
قالت له: إنك فقير لا مال لك، لا مال لك،
Sai ta ce da shi, innaka yawa innaka faqirun, kai dai wato fakiri ne ba dukiya gare ka.
وينشق عليك الاعتداب، وينشق عليك الاعتداب
Na'am, shakka alaikal ihtibab, kuma yin ice yana maka wahala fin nahari a cikin rana kuma da tsayuwar dare.
بالنهار والقيام بالليل، فانطلق فبئ هذه البقرة.
To maza ka tafi kasuwa ka sayar da ita.
فقال: بكم أبيعها؟
Sai ya ce da mahaifiyarta, sai ce nawa zan sayar da ita?
قالت: بثلاثة دنانير،
Ya ce idan ka je kasuwa an taya maka ka sayar da ita da wato salasatu da naniyar dinari 3.
ولا تبيع بغير مشورة.
Amma fa an ce maka an siya to ka ce sai ka zo ka shawarce ni na yadda ko ban yadda ba.
وكان ثمن البقرة 3 دنانير.
Wato samanin wato tamanin kuɗin wannan saniya wato dinari 3 ne.
فانطلق بها إلى السوق، فبعث الله ملكا
Sai ya tafi da ita zuwa ga kasuwa. Sai Allah ya aiko mala'ika
ليري خلقه
don ya nuna wa halittarsa ikonsa,
قدرته وليختبر الفتى
kuma don ya jarrabu wannan saurayi
كيف بره بأمه.
yaya biyayyarsa ta kasance ga mahaifiyarsa. Dama wannan kisoshi dama zamanin Bani Isra'ila an samu da yawa Allah ya aiko mala'ika a suran mutum ya yi wa'yansu aikace-aikace. Kuma wannan abu ne dama da aka saba yi.
وكان الله به خبيرا.
Wa Allah kuma masani ne bihi da shi.
فقال له الملك:
Sai mala'ikan da ya zo kaso sai ya ce da shi, nawa za ka sai da wannan saniyar?
كم تبيع هذه البقرة؟ قال: بثلاثة دنانير،
Sai ya ce da shi zan sai da ita dinari 3.
وأشترط عليك
Amma in ka siya, in za ka siya dinari 3 zan sharɗanta maka, sai in ka siya haka sai na koma na gaya mahaifiyata.
رضا والدتي. فقال الملك: لك 6 دنانير،
Sai mala'ikan na ce, na siye ta dinari 6, amma ba sai ka koma ka gaya wa mahaifiyarka ba.
ولا تستأمر والدتك. فقال الفتى:
Sai yaron saurayin ya ce,
لو أعطيتني وزنها ذهبا
da za ka ba ni cikon wato awanta wato dinari,
لم آخذ إلا برضا أمي.
ba zan karɓi wannan kuɗin ba sai da yadda mahaifiyata.
فردها إلى أمه
Shikenan sai ya koma da ita zuwa ga wato mahaifiyarsa.
وأخبرها بالثمن.
Sai ya gaya mata, ya ba ta labari a ga abin da aka siya.
فقالت: ارجع فبئها
Sai ta ce da shi, ya ce to ta ce da shi je ka sai da ita da dinari 6, amma in ya yarda zai biya 6 ka ce masa to amma fa sai ka dawo ka gaya min na yarda.
على رضا مني. فانطلق بها إلى السوق. فانطلق بها إلى السوق.
Sai ya tafi da saniya zuwa kasuwa.
فأتى الملك
Sai mala'ika ya kuma zuwa.
فقال:
Faƙala sai ya ce,
استأمرت أمك؟
ka nemi wato Umar, ka nemi wato izinin mahaifiyar taka?
فقال الفتى: إنها أمرتني ألا أنقصها من 6
Sai saurayin ya ce, eh, ina na ji na nemi umarninta, na ji na nemi izininta, ta ce kar in sayar da ita ƙasa da dinari 6,
على أن أستأمرها.
amma ita ma in na sayar ɗin sai na nemi izininta.
فقال الملك: إني أعطيتك 12
Sai mala'ikan ya ce da shi, na siye ta dinari 12, Amma ba sai ka je ka gaya wa mahaifiyarka ka nemi shawararta ba.
على أن لا تستأمر فأبى الفتى.
Eh?
فأبى الفتى.
Sai yaro saurayin sai ya ce a'a, ni ban yadda ba.
ورجع إلى أمه.
Sai na je na gaya mata. Sai ya koma gun mahaifiyarsa.
فأخبرها بذلك.
Sai ya ba ta labari, ya ce to fa ya siya dinari 12, ya ce ba sai na gaya miki wani kuma na ce sai na zo na nemi shawararki.
فقالت: إن الذي يأتيك ملك.
Sai mahaifiyar tasa ta ce, ya ce ka ga mai zuwa ɗin nan gurinka ita ya saniyan nan mala'ika ne, ba fa mutum ba ne.
في صورة آدمية.
Yana zuwa ne da surar ɗan adam.
ليختبرك.
Don ya jarrabe ka.
فإذا أتى.
Idan ya kuma zuwa maka, to ka ce da shi,
فقل له: أتأمر أن نبيع هذه البقرة؟
shin ka yi umarni mu je mu sai da wannan saniyar?
أم لا؟
Ko kuma baka yi umarni mu sai da ita ba?
فقال له الملك:
Sai da ya je shi kenan mala'ikan ya zo sai ya gaya masa haka. Sai mala'ikan ya ce da shi, koma gurin mahaifiyarka.
اذهب إلى أمك. قل لها: امسكي هذه البقرة.
Ka ce da ita, ki riƙe wannan saniya, kake sai da ita yanzu.
فإن موسى بن عمران
Sannan Musa ɗan Imrana, wato Annabi Musa,
يشتريها منك.
zai siyi wannan saniyar daga wajenki.
لقتيل يقتل في بني إسرائيل.
Saboda wani wato wani mutum da aka kashe a cikin Bani Isra'ila.
فلا تبيعوها إلا بملء مسكها.
Kan ku sai da ita sai dai wato da cikin fatar ta an cika fatar ta da dinari.
دنانير.
Eh, za a zo a neme ta. Eh, kan ku kai ta kasuwa, ka gaya mahaifiyarka a ajiye, za a zo neman ta.
فأمسكوها.
Shikenan ya mai da ita, sai suka riƙe ta.
وقدر الله تعالى على بني إسرائيل ذبح تلك البقرة.
To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya kaddara wa Bani Isra'ila yanka wannan wato wannan saniya.
بعينها.
Bi ainiha, da aininta.
فما زالوا يستوثقونها.
Su gushe ba dai suna riƙonta, suna riƙe da ita.
يستوثقونها.
Suna ɗaure da ita.
حتى وصف الله لهم.
Har sai da Allah ya sifanta musu kamar yadda zai muka karanta.
مكافأة له.
Don wato sakai ya gare shi.
على بره لوالدته.
Bisa wato biyayyarsa ga mahaifiyarsa.
فضلا منه.
Don falala daga Allah.
ورحمة.
Da kuma rahama.
والوجه في تعيين البقرة دون غيرها.
Wato fuska wajen wato da aka ayyana wato wannan wato saniya ba watan saniya ba.
من البهائم.
Daga dabbobi.
أنهم كانوا يعبدون البقرة.
Su dai a lokacin sun zamo suna wato bautar shanu ne.
والأجاجيل.
Da kuma wato ‘yan maraƙai.
وحبب إليهم إليهم ذلك.
Sai aka soyan musu da zalika, an soyan musu wannan gare su.
وقال كما قال تعالى:
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce,
وأشربوا في قلوبهم العجل.
to an cuɗanya san wato ɗan maraƙi a cikin zukatansu.
ثم تابوا.
Sai suka tuba bayan wannan.
وعادوا إلى طاعة الله وعبادته.
Suka koma zuwa ɗatin lahi, zuwa biyayya ga Allah.
فأراد الله أن يمتهنهم بذبح ما حبب إليهم.
Eh, sai Allah ya nufin ya jarrabe su da yanka abin da wato aka fi soyarwa gare su.
ليظهر منهم حقيقة التوبة.
Don wato haƙiƙar tuba ta tabbata gare su.
والانقلاع ما كان
Da kuma ciruwa daga kan abin da za suka kasance. Da wato ƙarshen kissa shine a wato da ya dawo da kan mala'ikan ya ce shi ya mai da ita, za a zo a nema. Eh, kar su sayar sai an zo an nema. Kuma in an zo an nema, Annabi Musa zai turo mutane su zo a ce za a siya. To idan an zo za a siya din, kar ku sayar da ita sai cikon, sai an cika fatata da dinari. To shikenan ya mai da ita gun mahaifiyarsa, da mahaifiyarsa ta gaya masa cewa wannan mai zuwa mala'ika ne. To ana nan ana nan, to sai aka yi wannan kisan wanda muka faɗa yanzu a cikin ayoyin nan. Shikenan da aka kashe aka rasa wanda ya kisa. To dama zamanin Annabi Musa ne. Shikenan sai suka tafi gun Annabi Musa suka ce, Musa, muna so ka roƙan mana Ubangijinka ya nuna mana wanda ya kashe wannan wanda aka kashe. To shi kuma dama ɗan uwansa ne, ɗan amminsa ne ya kashe shi. Da ya kashe shi sai ya fito da shi sai ya yadda shi a waje. To ba a san waye ya kashe shi ba. To duk dai gashi na kissar har yadda aka kai Allah ya bayani yadda za a fito. Shikenan da aka zo, shikenan sai aka je gurin su neman sani, aka zo kasuwa, duk wannan sifar da aka faɗa wacce Allah ya faɗa a Qur'ani, aka yi ta yawo kasuwa aka rasa ta. Aka yi ta yawo a kasuwa aka rasa irin wannan saniyar. To shikenan a wata ruwaya aka ce sai aka kuma turo musu da mala'ika a surar mutum, sai shi ai akwai saniyar tana nan a gun wani yaro saurayi mai biyayya ga mahaifiyarsa.
Yana waje kaza, yana waje kaza. Shikenan sai suka je suka ce muna neman wannan saniya. Sai uwa ta ce, to dama an gaya mana an ce za ku zo ku nema, sai a yi ciniki. Sai ta ce ai ba ciniki za a yi ba, ai mu kawai abin da za ku biya mu za mu gaya muku. Sai suka ce to me za ku biya, me za mu biya, me za mu biya? Ta ce abin da za ku biya ni idan an yanka wannan saniya a buɗe fatarta a cika ta da dinari, to shine sakamako. Sai suka ce mun yarda. Shikenan tunda abin da suke nema ai yafi wannan ciwon, domin shi wanda aka kashe mai dukiya ne, mai dukiya irin dukiyar nan ta fitar hankali. Shikenan sai suka zo aka yanka ta, aka yanka ta, shikenan sai aka ɗauki ƙashin ƙindigirinta, wato wajen jela, ƙarshen jela, ƙindigiri, sai aka ɗauke shi sai aka doki mamacin. Dama na Musa ce to in an gama a yanki wannan, wajen ruwaya aka ce harshe ya ci, amma dai da masu tafsiri suka faɗa a cikin tafsirai duk ƙashin ƙindigiri suka ce, sai a ɗauke shi a doke shi, shi zai tashi. Shikenan da aka ɗauke shi, aka ɗauki wannan jelar, ƙarshen jela aka ɗauke ta, aka doke shi da wannan ƙashin, shikenan sai ya tashi. Sai ya ce wane ne ya kashe ni a wuri kaza. Shikenan sai ya koma ya kwanta, ya koma ya mutu. To ba buƙata ta biya ba, sai kuma a zo a faɗi, sai aka to a shimfiɗa fata. Aka shimfiɗa fata, aka yi ta zuba kuɗi dinari, aka yi ta zubawa. Duk abin da suke ci sai da aka kwaso aka zuba shi a ciki. Sai haɗiya fata take. Sai duk abin da suka mallaka ya ƙare, fata kuma bata cika ba. Sai suka je suka ga Annabi Musa, suka ce Annabi Musa ka taimake mu a je a roƙan mana ita, ba sai fatan nan ta cika ba. Sai ce fata har yanzu bata cika ba? Sai suka ce ai bata cika ba. Ce to mu je in gani. Sai Annabi Musa suka zo sai ya tsaya a gindin fata. Sai ce kai ku rabu da fatan mutane, ashe mala'iku ne suke daɗa taɓe ta. Su suke ja, in an zuba an zuba sai su ja, sai su daɗa buɗewa. To shi kenan suna saki kuma shi kenan sai ta cika. To shi kenan sai aka ba shi na farko dai a wannan kisa a duba biyayya. Mutumin da ya biyayya ga mahaifiyarsa ya yi biyayya ta ƙarshe. Ka gani? Ta ce in an siya ka je ka siyar uku. Ai kaga da wannan sai ce ai dama haka ta izini. Kawai da an je aka ce a uku shi ke bayawa. Ta ce amma ko an ce an siya ukun sai ka dawo ka ga na ce na yadda. Shi kuma da ya zo sai ya ce na siya shida amma ba sai ka gaya mahaifiyarka ba. Shi kuma ce a'a ni ban yadda ba sai na gaya mata. Shi to je ka gaya mata. Sai je ya gaya mata. Sai ce ya ta ce ya kuka yi da shi? Ya ce ai ya ce wai ya siya dinari 6 amma ba sai na gaya miki ba. Na ce ni kuma sai na gaya miki. Ce to je ka, ka je in ka je ka siyan masa 6 amma da yadda ta. Da ya koma sai ya ce to na siya kuma 12 amma ba da yaddarta ba. Kaga ya kuma ninka masa dan dai wato ya kauce wa umarnin mahaifiyar. Eh, amma shi kuma yaron ya nace akan sai abin da mahaifiyar tun daga dinari 3 ta kai har 12. To kun ga biyayya abin da ta janyo masa. Sannan kuma a cikin wannan kissa za mu fahimci abu muhimmi a ciki, shine tasdiki da ranar alkiyama. Duk wanda suke cewa Allah ba zai tashi mutane ba, to a wannan kissa ya bayyana cewa tabbas yadda Allah ya halicce mu tun ba mu, ya raya mu, ya busa mana rai kuma ya matar da mu, to zai kuma tashi mu. Ai kun ga wannan ya mutu, amma kawai sai aka ce a doke shi da wannan ƙashin na ƙindigirin saniya zai tashi. Allah ya ce ai haka, aka yi haka kuma ya tashi. Kun ga wannan ya nuna za a yi tashin alkiyama. Shi yasa koyaushe Ubangiji yake daɗa nanata mana fa tashin alkiyama, tashin alkiyama, tashin alkiyama. Saboda ko kafiran farko abin da suka fara inkari a kansa shine bayan sun inkari da aiko manzo Allah, sai kuma wai ya man yuhil izama hiya ramim, eh ya za a ce za a yi wani tashin alkiyama?
An kashe mutum ya mutu ya rididdige ba kashin sama, a cewa za a tashi mutane. Eh, sai ce kul yuhyi allazi ansha'aha awwala marrati, wanda ya halicce ta babu ita, abu ne babu shi Allah ya halicce shi. To kuma dan an ce zai dawo da shi kuma me na mamaki a ciki? Eh, to saboda haka akwai izinoni masu ɗimbin yawa, kuma Allah in yana son ya yi wani hukunci yana turo mala'ika a surar mutum ya zartar da abin da zai zartar. Eh, ya zo ya daidaita. Yanzu ka kun ga wannan ai mala'ika ne zo amma a surar mutum, tunda babu wato babu ɗaƙa bashariya da za ta iya ganin mala'ika, ba wani wanda zai iya ganin mala'ika ɗaƙa bashariya. Wanda ya ga mala'ika ma shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan duk a cikin hadisi cewa manzo Allah ya ga mala'ika Jibril da fifike 600 ko? Eh, amma insan mutum da dan adam bai da kuwa da zai iya haɗuwa da mala'ika. To shi yasa Allah in zai hukunci sai ya turo shi a sifar da yake wato za ta dace da al'ummar da ake so a nuna wani darasi a kanta. Eh, saboda haka yan uwa mai biyayya ga iyaye. Iyaye suna da matuƙar, to suna da matuƙar daraja, suna da matuƙar makami, wanda duk wanda bai bi iyayensa ba, dama ka san uququl walidain suna daga cikin kaba'ir. Eh, domin Allah da ya ce a bauta musu ka a tara kowa da shi, sai shi kuma a biyayya ga iyaye. To kun ga yanzu wannan biyayya abin da ta janyo masa. To Allah ya sa mu dace. To mu karasa. To mu karasa ne.
نعم.
Eh, iz qultum zaka tattauna shi.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها.
Mutum na yayin da kuka kashe rai, fadara'atun biya fi idgamu ta'i fil asli fi da ay takhasamtum, sai kuka husuma, ma'ana kuka jayayya tsakaninku, wato kuna cewa wannan ya ce wani ne, wannan ya ce wani ne. Eh, wata dafa'atun, kuka ijejeniya, ma'ana wannan ya tura wannan laifin, wannan kuma ya tura wannan laifin, haka kuka ta yi fiha a cikin ta.
والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Shi kuma Allah mai fitarwa, mai bayyana abin da kuke ɓoyewa ne, min amri har daga lamarinta. Wa haza itirad, wannan itiradi ne, wa huwa awwal qissati, wannan shine ma farkon kissar.
فقلنا اضربوه ببعضها.
Sai muka ce da su idribuhu, ku doki wannan wanda aka kashe din, bi ba'dha, da shashin naman wannan saniyar. Faduriba, sai aka doke shi bilisaniha, da harshen wato saniyar, au ajabu zanabiha, ko kuma kashin kindigirinta aka ɗauka aka doke, ko harshe ko kashin kindigiri aka doke shi ta. Fahayi sai ya rayu. Wa qala, ya ce qatalani fulanun wa fulanun, da wani da wani su suka kashe ni, libnai ammihi, wato ƴaƴa biyu na amminsa, dan uwan mahaifinsa ne. Yana ba da wannan bayanin, wa mata sai ya mutu, wa mata shikenan sai ya mutu. Fa hurimal mirasa, sai aka haramta musu misa. Yana faɗa wannan bayanin, wa mata shikenan ya mutu, fa hurimal miras, wa'annan su biyan da suka kashe sai aka hana su kuma gado. Wa qutila, kuma aka kashe su. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Irin wannan rayawar haka nan Allah yake raya matattu, zai raya matattu irin yadda ya raya wannan, haka Allah zai raya matattu. Kuma Allah kuma yake nuna muku ayoyinsa, ai dalilan ikonsa, la'allakum ko wato ta'qiluna. Idan kuna kallon wannan da izina, hakika za ku zama kun hankalta, ai tadabbaruna, kwa wato izina, wa ta'lamuna, kusan annal qadir, cewa mai iko ala ihya'i nafsin wahidatin, bisa raya rai ƙwaya ɗaya, qadirun mai iko ne ala ihya'i nufusin kasiratin, bisa raya rayuka ma masu yawa, fatuminu, sai ku imani.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
Ajab kasuwa sun makasar qulubukum, sai kuma zukatanku ko Yahudawa ƙasar ta ƙeƙashe, ayyuhal yahudi, ya ko Yahudawa, wa salbat, ta yi tsauri, an qabulul haqqi, gaburan karɓar gaskiya, min ba da zalika, bayan wannan almazkur abin ambata, min ihya al-qatili, daga raya wannan wato wanda aka kashe shan ma qablahu, da abin da ya gabace shi, min al-ayati, da ayoyi, sai ta zamo ta yi tsauri, fahiya kal hijarati, sai ta zamo kamar duwar watsi, fil qaswati, a cikin ƙeƙashewa, aw ashaddu, ko kuma mafi tsananin kaswatan ƙeƙashewa, min hada gare ta, kuma ko kuma ma a ce ma ta fi dutse ƙeƙashewa zukatan naku.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
Domin ma wato su duwar watsi ma a cikinsu akwai wanda yake ruwa yake ɓaɓɓagowa daga cikinsu, ku ko ba alama wannan a tare da ku.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
A cikinsu akwai wanda cikin zukata, a cikin wato duwatsu akwai wanda yake kekkecewa, yake tsatsagewa, ruwa ya fito daga gare shi.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
Min khashyatillah, a cikinsu akwai wanda yake gangarowa ya faɗo, ai yanzu ya faɗo min uluwin daga sama ila asfal zuwa ƙasa, min khashyatillah, saboda tsoron Allah. Wa qulubukum, zukatanku, la ta ta'assaru, ba ta wato tasiri, ba ta tasirantuwa, wala talinu, ba ta yin taushi, wala takhsha'u, ba ta kuma kankan da kai.
وما الله بغافل عما تعملون.
Amalo wa wallahu, Allah ba mai bari ba ne ga abin da kuke aikata, duk abin da kuke aikata Allah ya san da shi kuma ba zai bar shi ba. Wa inna ma yu'akhirukum, kadai dai yana jinkirtar da kulli wa cikin ga wakatun ku. Wa fi qira'atin wato bittata ne amma ya amalu ne kenan. Wa fihi iltifatun anna kitabi, akwai iltifati daga hidabi, ana hidabi sai kuma yi iltifati.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Min ba'd ma aqaluhu wa hum ya'lamun. To shikenan, afa tadma'una, ya ku musulmi, kuna tsammani ko kuma kuna kwaɗayi an yuminu, Yahuda su yi imani, su yi imani lakum gare ku. Faqad kana fariqun minhum, wata jama'a daga cikin su su ne malaman su, sun zama yasma'una kalaman lahi, suna jin zancen Allah, fit Taurata, a cikin at-taura, sun mu yuharrifuna, sannan sai su juya shi, ay yugayyiruna, su canja shi, min ba'd ma aqaluhu, bayan sun karanta sun fahimci abin da aka faɗa ne, kuma sai su gayyara, wa hum ya'lamuna, kuma su sun san annahum, cewa su muftaruna, maƙaryata ne, wato abin da suka canja din kagarsa suka yi. Wal hamzatu lil inkari, ai la tadma'u, kakkui kwaɗayi, falahum sabiqatun fil kufri, suna wato labari, akwai labarin su da ya riga a cikin kafirci, ma'ana abubuwan da suka yi na kafirci ya riga an riga an san shi. Na'am. Me yasa? Alhamdulillah. Za mu ji.
To da izinin Maulana Khalifa ya ce a yi abin da aka saba na faɗakarwa, tunatarwa. Cewa wannan wata da ya shigo tun shekaran jiya, ko? Jiya an yi azumi ɗaya, yau ga shi an yi na biyu. To mu ƙara wato farkawa, mu ƙara watsakewa, mu san cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana fadala babba da ya raya mu muka ga wannan lokaci. Domin ita kanta rayuwa a cikin ibada to baiwa ce, ba kowa Allah yake haka ba. A tsakankanin nan wasu daga cikinmu duk sun koma zuwa ga Allah. Allah ya karɓi ayyukansu. Mu kuma ga shi Allah ya ban mu kuma ya dawwamar da mu akan wannan addini da kan wannan aiki, to sai mu gode wa Allah. To wannan wata ne kamar yadda kowa ya sani, wata ne a cikin watanni mai albarka. Domin a watan Ramadan wata ne da Allah subhanahu wa ta'ala yake yin baiwa da kudura da rahama da jin ƙai kala-kala da baye-baye wanda ba kowane wata ake samun irin wannan ba. Kuma wannan al'ummar kusan mu Allah yake banta da wannan fadala. To saboda haka ƴan uwa, kada mu yi sanyin jiki. Allah ta'ala yana gaya mana, yana cewa a ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Ya ku wanda kuka yi imani, an wajabta muku yin azumi kamar yadda aka wajabta ga al'ummatan da suke kafin ku. Haƙiƙa ku za ku kwa samu tsoron Allah in dai kun azumi. Kuma azumin nan ayyamin ma'duda, ayyamin ma'duda ce, kwanaki ne ɗan kaɗan. Saboda haka kwanaki ne ɗan kaɗan, wasu kwanaki ne da Allah ya zaɓe su ya sa wannan fadala a cikinsu da rahama, saboda dama annabin mu annabi rahama. Shi yasa za a ji wanda ya wannan azumin wannan wata, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci wata a azumin watan Ramadan, to an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubinsa Saboda an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubinsa. Kaga ko shekara nawa kai kana laifi, in dai Allah ya sa ka dace ya karɓi azuminka, to an share maka zunubanka na baya. To wannan watan shi ke da wannan fadala. Kuma wannan watan shi ne dama watan da Allah yake yin wato gwanjo bananza ta rahama. Duk aiki in kai ɗan kaɗan sai ka ga an ninninka ladan, sai kuma ka ga an ce an gafarta. Domin ba watan da shi ɗin ke jin tsanani da jin haushi da takura, saboda Allah yana rahama ga bayinsa irin wannan wata. Saboda kullum Allah zai ɗinka mutane dubunni, dubu ɗaruruwa kuma miliyoyi da suka cancanci azaba, sai Allah ya gafarta musu sai a wannan wata. Saboda haka ɗan uwa, mu tashi mu yi ƙoƙari kamar yadda Halifa yake gaya mana cewa mu tashi mu yi ƙoƙari kada mu yi sakaci. Wannan watan kamar mu ba da shi a matsayin zakka, wata 12 ne. To mu ware wannan watan mu yi da gaske muke yi ba da wasa ba. Ma'ana mu zama duk abin da na ibada mu yi da gaske, mu tsaya mu jajirce, mu yi bautar Allah, musamman sallolin mu tsaya da su kyau. Idan da mutum yana ɗan yin a sakaci a wajen jam'i, to ya tsaya ya yi shiga sallah a ta farilla a jam'i. Idan da yana ɗan yin sakaci ma ta nafila, to yanzu ya ringa zuwa tarawihi. Kaga man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Kaga man qama wancan, akwai wancan kuma man sama ramadana, wannan kuma man qama wanda ya sallah ashan, shi ne ana cewa shi ne qiyamul Ramadan kenan. Ya tsaya ya sallah ashan a watan Ramadana, shi ma Allah zai gafarta masa abin da ya gabata daga zunubinsa. To kun ga duk ya kamata mu tsaya mu jajirce. Yana daga ciki kun gani manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa man fattara sa'ima kana lahu ajruhu. Wanda ma ya ba da abin buɗe baki ga mai azumi, ya zama yana da ladan wannan mai azumi. Idan ka ba shi abin da zai buɗe baki da shi ya ci, za ka samu ladansa. Mai yiwuwa fa shi ya fi ka wannan wanda ka ba shi abin da zai buɗe baki, mai yiwuwa makin da zai samu na azumi ya fi naka kyau. Idan an abin da ta yi mutum kirki ne ya yi azumin, Allah ya ba shi maki 100, kai ko ka samu maki 60 ko sama da haka kaɗan, kaga amma saboda falalar ciyarwa sai Allah ya sa a rubuta maka daidai da makin sa. Da kuma ga ka ce da ka ce da to duk a wannan watan kuma ka samu wannan banza. Saboda haka wata ne mai fadala, kada a saurara, kada a taƙaita, ɗan uwa mu tashi mu ta abin da ayyuka na alkhairi. Kun ga dai hadisi ne ya iske mu wannan Manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo a abin nan a mumbari sallar juma'a, sai ya taka wata taka ta ɗaya, sai aka ga ya tsaya, sai ya ce amin, ya taka ta biyu ya ce amin, ya taka ta uku ya ce amin. To wannan gaskiya hadisin yana da ban tsoro. Kun ga malaika Jibrilu shi ne ya zo ya tambayi wannan ɗinsa. Dan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi aka yi huɗubar juma'a aka gama aka yi sallah, sahabbai sun ga irin wayannan su ba sa bari sai suka tambaya ya Rasulullahi, yau mun ga kayi wani abu wanda baka saba yin sa ba, yake nan ne. Mun ga ka taka matattakala ɗaya, ka tsaya ka ce amin, ka biyu ma haka ta uku haka. Shi ne ya faɗa musu yake. To a ta farko da na tsaya na ce amin, ya ce malaika Jibrilu ne ya zo ce da ni, duk mutumin kuwa da aka ambace ka, aka ambaci sunanka, amma saboda kawai rashin girmama da abin da bai maka salati ba, da wannan shi in ma ya ji ya shiga wuta saboda rashin ladabi, Allah ya sa shi can ciki. Yace sai ka ce amin. Saboda malaika Jibril ya san Manzo sallallahu alaihi wasallam in ya ce amin, to ya yi stampi kenan, Allah ya karɓa. Manzo Allah ya ce duk ba yadda zan ce dole ce amin. Duk da cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ba san kowa ya shiga wuta, amma nan dole ba yadda zai yi, Allah ya sa sai ya ce amin. Sannan kaga annabi ma kuma ya ce kuma a wannan ya ce da shi duk wanda ya riski watan Ramadan, yadda Allah yake bananza ta rahama ta fadala ta ne, shi kuma a sakamakon ya yi ƙoƙari ya bi Allah, sai kuma ya zama ya shantake ta iskancin sai ta saban sai ta ne har ya jawo ma abin da za a sa shi a wuta. To in wannan ya shigo ta, maimakon ya samu rahama da Allah yake yi, sai ya je yi aikin da aka sa shi wuta, don an sa shi wuta ma Allah ya sa shi can ciki. Yace da manzo sallallahu alaihi wasallam sai ka ce amin. Manzo Allah ya ce da ma inda ya ce amin. Haka da uku kuma shi kuma ya ce kuma duk wanda ya rayu da iyayensa shi ma kaga duk wanda ya rayu da iyayensa shi ma kamar Allah ya ba shi ƙofar shiga a mabudin shiga aljanna ne kawai. Domin in ya bi iyayensa to kamar ya samu shiga aljanna ne. Sun yarda da shi, Yarda Allah na cikin yardar mahaifa. In mahaifa suka yarda da kai, to Allah ma ya yarda da kai. To amma ya zama yana ce saba iyayensa, ya ta yi, ya ta yi, har ya zamo ba su yarda da shi ba, suna fushi da shi. To wannan ma rayuwarsa ta zama ta masa amfani, ya samu shiga aljanna ba. To in ya shiga wuta, in ya shiga ya can ciki, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce amin, manzo Allah ya ce amin. Wannan hadisi hadisi ne gaskiya da yake nuna lallai ya kamata mu tashi da gaske mu kula da waɗannan abubuwan guda uku. To musamman kuma da Allah ya raya shi wannan wata, to yi ƙoƙari ya zamo a wannan watan kare ya bari sai yana cikin kare ya sai ya zamo yana kyautata zaton an sa shi a cikin list ɗin wanda Allah zai wa gafara da rahama. Saboda haka ƴan uwa, wannan shi ne taƙaice, mu tashi mu jajirce a wannan gidan. Dama tuntuni a nan muke jin irin waɗannan abubuwan tun iyayen da kakannin mu, shehi haka yake har halifa su yanzu ake kira shehi. To mu tashi ƴan uwa, kada mu yi wasa, ai ta ta yi, ai ta ta yi, ko musamman wata ne na amsa addu'a. Ai ta yin addu'o'i, ana da buƙata ga addu'a kowanne a kan kansa, yi wa kansa addu'a kala kala, ta gaɓaƙi ta jari, yi wa ƙasarmu addu'a. Ƙasar nan tamu tana buƙatar addu'a. Addu'a ce kuma take kare addu'a nan. Wala la yaqulu la yasa ba'dhum bil ard har la fasadatil ard. Da ba dan Allah yana kare wasu don wasu, yana ije wasu don wasu, ba ma'ana yana kare wasu don wasu, addu'ar wasu da baiwar da fadlar wasu da ƙoƙarin wasu Allah yake kare wasu. To da yawa da ma ƙasa ma gaba ki ɗaya an gama da ita. Saboda haka wannan musifin da muke ciki wallahi kaɗan ne Allah ya ije saboda wasu daga cikin wanda suke tashi su kaskantar da kansu ga Allah, su yi addu'a, su ta tsaya Allah. Saboda haka mu ma a ita yi addu'a, kowa da irin baiwar da Allah ya masa, ba a san irin taka ba. Saboda haka ana ta yin addu'a ga ƙasar nan, ni kuma ga ɗan uwan musulmi na duniya, Allah ya sanya mu cikin ganuwar saninsa, Allah ya masa da mana rahamarsa, Allah ya tsare mana tsarewarsa, kuma ya ije mana dukkan makiya na fili da na ɓoye. Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan wata da Allah ya sa mu farkon sa, Allah ya sa mu ƙarshen sa lafiya. Allah ya sa mu ƙarshen sa lafiya. Allah ya mana baiwa da baiwarsa. Allah ya sanya mu cikin bayansa da yake gafartawa. Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wurin Shehu Tijjani Usman, Allah ya jaddada masa, Allah ya jaddada masa. Duk abin da ake yi a nan shi ne wanda ya zama mu'assisi. Allah ya sa a cikin diwaninsa. Allah ya sa a cikin alkhairi. Allah ya gafarta a masa na ɗaya sai yi Bashir da shi da masa. Allah ya riko da hannunsa. Allah ya gafarta hannunsu. Allah ya sa a haɗa a gaban Manzo sallallahu alaihi wasallam. Har ya Shehu Tijjani Usman. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salatul Fatihi uku.